Me yasa da ya faru haka? Saboda halinmu na banza. Halinmu na banza. Za ka ga kuna da yawa ga ganin da sauransu, amma ba abin da ake iya amfanarwa. To wannan matsalar ita ta jawo. Kuma 'yan siyasar nan da wannan ɗabi'ar suka hau mulkinsu. Saboda haka, haka talakawa suke, haka 'yan siyasa suke. Warware alƙawari. Warware alƙawari. Kayan alƙawari da mutum, shi yasa Allah ya yabi Annabi Ismail saboda mutum ne mai cika alƙawari ko? Allah ya ce wazkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Yace mutum ne mai alƙawari, cika alƙawari. To saboda haka wannan shine Allah ta'ala ka samu dace. Sannan ya ce wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallahu illa fasha fihim al-faqr. Mutane ba za su ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar face sai talauci ya tabaibaye su. Kai ka ce a Najeriya ne aka saukar da wannan hadisi. Mutane ba za su ƙi yin hukunci da dokar Allah ba face sai talauci ya dabaibaye su. Wato hukunci da dokar Allah da bin dokokin Allah shine ke saukar da arziki. Allah ya ce walau amana ahlul qura lafatahna alaihim barakatin minas sama walakin kazzabu. Allah ce da mutanen birane, musamman mutanen Abuja, za su bi kauya zuwa ga Allah. Allah ce da mun buɗe musu albarkoki daga sama, amma walakin kazzabu, sun kare ta Allah. Me yasa Saudiya a yau ta fi kowane ƙasa zaman lafiya, ta kuma kowace ƙasa samun wadata na arziki, ba ka ji ana kukan talauci da kuma yunwa a can? Saboda hukunci da dokar Allah. Saboda me yasa aka ce hukunci dokar Allah shi ke sa mutane su samu wadata? Saboda idan ana hukunci da dokar Allah, mutum mai babake ne ba zai yi ba, ɓarawo ba zai saci kayanka ba. Daga nan kuma hukunci da Allah yana sa a daina barna. Dan wanda ya zina za a tsaye masa da haddi, wanda ya sata za a yanke masa hannu, wanda ya kashe rai za a kashe shi. To yanzu wani ya kashe wani an ƙyale shi, wanda ya yi zina shiru kake ji, wanda ya yi sata kai shi ne ma ake ma honorable nashi, ana honorable cikakken ɓarawo. Ba haka ba ne? Sai ga ya zana manyan mutane honorable, jirgin ɓarawo ba duniya ta san ɓarawo ne, amma yana za ka ga ana honorable. Sai ga malami ma an gudu ba yake yana nema ya daina kudu saboda honorable ya shigo. Saboda haka yana tsakiyar huɗu sai ci ake to jama'a yanzu ba me ba ko a cikin wannan shi ba ko ya shiga cikin huɗu. Wannan shine bala'i. To saboda haka hukunci da dokan Allah shi ke kawo mai mahita. Amma da zaran wancan yayi laifi an hukunta shi, to barnan ba zai yada ba ko? Shi ka ji barna shiru. To in ba a barna hankalin mutane yana ne yana kwance. Yanzu me zai biyo baya? Sai arziki ya wadata. Amma duk lokacin da mutane ba su cikin kwanciyar hankali, ba yadda za a arziki ya samu. Don ko kidnapping nan da ake, wani na taɓa ji wani yana cewa don kun san akwai shi sa abin da muke samun matsala shine a koda yaushe shine dokar Allah nan da ake magana a hukunci da ita. Kan ku yi tunanin wasu arna ne wai suke ƙoƙarin yi mata mai zagon ƙasa. Musulmanmu ne ba su suke fara mata zagon ƙasa. Saboda haka ko a yau aka ce za a yi hukunci da Qur'ani a Najeriya, musulmai su za su fara fitowa su fara mata zagon ƙasa. Saboda me ke faruwa? Akwai matsala ta bambancin aƙida tsakanin da wa'incan, matsala ta wato ainihin bambancin ra'ayi, matsala ta siyasa. Saboda haka idan ƙungiya kaza ne ta yi sanadiyyan a ɗabbaka shari'ar Allah, sai ƙungiya kaza ta ce ta musu yadda ba, saboda ai ba ƙungiyar mu ba ne. Saboda haka duk wani abin da wa'incan ƙungiyar za su zo da shi, in dai ba su suka zo da shi ba, ko mun alheri ne za su sauke shi. Ko ba haka ba ne? Shi yasa zai wahala doka na shari'ar Allah ya lura a Najeriya cikin sauƙi. Zai wahala. Wani yana cewa wai musulmi ba, wai suna hira da wani yake cewa hukunci da Alkur'ani a Najeriya abu ne wanda yake zai kawo matsala. Wallahi musulmi. Aka ce mishi me yasa? A ce a in ka fahimta addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, kai wani tattarawa ba. To menene addinin musulunci ne Qur'ani? Saboda haka yanzu kaga gwara abin mutane constitution ɗin nan shine daidai, wai sai ka ji ana sakin layi. Lalle ko an saki layi ko kuwa? An saki layi. Eh, sakin layi, an saki layi. Ai doka yanzu abin da ya faru kwanan nan. Yanzu an yaɗa wani hoto da bidiyo su sun sa shi a cikin YouTube, Wasu sa hotunan cewa ana yawan samun matsaloli da ke faruwa na mutane suna zina da mata a cikin motocinsu, musamman motocin da ake samu tinted ɗin nan. To abin da ya faru kwanan nan da aka kama wani Bahaushe a Lagos, wani yana zina da wata a cikin mota. Wai sai gashi wani daga cikin ɗan sanda ya fito da ta shafinsa Twitter yana sakin bayani, yake cewa a doka ta Najeriya ba laifi ba ne mutane su yi sex a cikin.